Za ka samu mutum yana ta complain akan wayarsa cewa wayarsa tana kaza, wayarsa tana kaza, dole sai ya canza waya. Wani lokacin fa ba matsalar wayar ba ce ba, yadda kake amfani da ita ne matsalar. Mutum za ka same shi yana amfani da waya amma ya cika ta da abubuwa marasa amfani, sannan yana barin applications suna running a background sosai, sannan ga abubuwa dai kala-kala sosai, kuma mutum baya restarting wayarsa time to time. Kaga kenan duk abubuwan da suka tattaru, cache da ake cewa, da abubuwa dai waɗanda suke running, wasu a background suke running, wasu kuma haka kawai, to duk abubuwan nan fa sun taru sun wa wayarka yawa. Kamar kai ne a ce ba ka yin bacci kuma kullum kana aiki, wataran dole ka tashi ka ji gaba ɗaya ma duniyar ta fita daga ranka. To in dai har ba za ka gyara waɗannan matsaltsalun ba, to ko sabuwar waya ka siya ba ta taɓa maka abin da kake so ba. To amma ka gwada gyara wannan matsaltsalun a wayarka, ka ringa cire tabs a lokacin da ka gama amfani da su, sannan kai freeing space ɗinka, ka ciccire abubuwan da baka so, sannan abubuwan nan da ka tara na shirme marasa amfani ka gwada cire su daga cikin wayarka. Sannan ka ringa, idan ka ga wayarka tana maka wani misbehaving, ka ringa restarting ɗinta, ko kuma duk kwana 2 ko kwana 5 ka ringa restarting ɗinta in ka san wayarka ba ta shutdown kenan. Ka gwada haka, sai ka zo min da feedback. Idan wayarka bata dawo daidai ba, to a iya cewa ka cancanci ka canja waya, ko processor wayarka ne yayi kaɗan, ko kuma wasu abubuwa da suka shafi haka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna min like, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ka shafin mu, kai following ɗinmu ko ka subscribing channel ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.